Wannan shine kashi na biyu a kan labarinmu na Sarkin Maciji da Iro. Bayan shekaru da dama da suka shuɗe, Iro ya zama babban mutum, ya zama dattijo a wannan gari na Dutsen Dala. Wata rana Iro ya kwanta yana bacci sai ya mafarki da wani ƙatoton maciji. Bayan ya farka, Iro ya tashi ya yi alwala, ya ɗebi ruwa, ya yi sallah. Bayan ya yi sallah, ya yi addu'a, ya roƙi Ubangiji a kan ya ba shi nasara a kan abin da zai fita nema. Iro bai yi wata wata ba ya ƙara komawa wannan daji. Wannan daji da ya haɗu da Sarkin Macizai. Yana ta tafiya shi kaɗai, ya shiga nan ya fita nan har sai da ya samu wannan bishiyar mai ƙofa. Iro ya tsaya a bakin bishiyar nan, ƙofa ta buɗe. Bai yi wata wata ba ya shiga ciki. Bayan ya shiga wannan duniya ta macizai, ya haɗu da Sarkin Macizai. Yana ganin shi Sarkin Macizai ya ce, "Iro, kai ne har ka tsufa ka dawo?" Iro cikin girmamawa ya ce, "Na zo ne domin in nemi afuwa da yafiyar laifukan da na yi maka." Sarkin Macizai ya yi murmushi ya ce, "Haka ake so dama in mutum ya yi kuskure a rayuwarsa ya tuba." Ya sa hannu ya ɗauko wata ƙusa a ƙarƙashin katifa, a ƙarƙashin makwancinsa, ya ba wa Iro ya ce, "Wannan shine mafificin alkhairi da zan baka. Ka je duk inda ka yi nufa da alkhairi ka dasa wannan ƙusa, za ka ga abin da zai biyo baya." Iro ya kama hanya ya koma ƙauyen nan nasu cikin farin ciki, ya je gona ya yi shuka, ya binne wannan ƙusa a ciki. Ai kuwa ba daɗewa wannan shuka cikin 'yan awanni ta girma, ta yi kyawu, ta yi iri, ta bunƙasa. Iro ya yi ta mamaki. Mutanen gari suka zo suna ta mamaki yanayin yadda wannan al'ajabi yake kasancewa. Kowa ya cika da al'ajabi. Kafin ka ce mai, Iro dai ya zama hamshaƙin attajiri na wannan sana'a na noma da yake yi. So wannan yana ɗaya daga cikin darasi mai kyau da mutum ya kamata ya kiyaye idan ya yi kuskure a rayuwarsa, ya tuba. Dukiya tana samuwa ne da amana da gaskiya. Domin ci gaba da ƙarshen samun labarin ƙarshen abin da zai faru tsakanin Sarkin Macizai da Iro, mu haɗu a part na uku wanda zai zo. Ku danna mana subscribe ko following ɗinmu akan channels ɗinmu domin samun.